أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce su kira in Allah da, ko su tura mana sako ta WhatsApp. Allah shi datar da mu. Yaushe rabanka da shan abarba? Yaushe rabanki da shan abarba? Tambaya ce. Wai shin kun san ma amfaninta kuwa? Amfaninta yana da yawa a jikin ɗan adam, kamar sauran 'ya'yan itatuwa. Aba ce wadda za ka ga ba a cika ma damuwa da ita ba. Ko da wajen siyayya ka je inda ake sai da fruit, za ga an fi mai da hankali wajen kankana, lemu, ayaba, apple, amma za ga ita ce ake ɗan bari kusan baya-baya. To ita ma ba daga nan ba, tana da sinadarai masu gina jiki, tana da sinadarai masu ɗimbin ƙayatarwa a jikin ɗan adam, wanda jikin ɗan adam idan ya saba amfani da wa take abarba, shi da kanshi zai ji jikin shi ya canza. Ina fatan daga yau za a fara shan abarba. Ka siyo ko ta 100, a ce kullum za ka yi amfani da abarba ta naira 100. Na daga cikin fa'idojinta da amfaninta a jikin ɗan adam, wato takan kare ɗan adam daga kamuwa da ciwon daji, kansa kenan. Garkuwa ce, za mu iya cewa rigakafi ce wadda ba za ta bar ƙwayoyin kansa su kama ka ba, bi izinin rabbi. Shanta yakan taimaka wajen sarrafa abinci. A lokacin da ka ci abinci, ana son, kamar yadda malamai suke faɗa, masana magani, akwai ƙa'idojin da ake so, lokutan da ake faɗa na cin abinci, kar a wuce wannan lokacin. Duk mun yi bayanansu a baya. To idan ma ya zama to baka samu irin wannan lokutan da aka faɗa na cin abinci ba, to idan kana shan abarba a lokacin da ka ci abincin, zai sauƙin narkewa ta yadda amfanin zai iya shiga cikin jikinka, mara amfanin kuma ya dawo gefe. Wato takan taimaka matuƙa wajen narkar da abinci. Shan abarba yakan taimaka ma gaɓoɓin jiki, duk wata sassa na jikinka da yake riƙewa, ka riƙa amfani da abarba, bi iznillahi rabbi za ka ji yadda za ka riƙa samun kuzari a cikin jikinka. Tana arba, wato tana yaƙar cututtuka na cikin jini, kamar dai kishiyan wancan, kaga daji, akwai daji na cikin jini, akwai daji kaza, akwai daji kaza. To tana taimakawa duk wata cuta da za ta bi za ta shiga cikin jini, abarba takan yi yaƙi da ita, ta fatattake ta cikin yarda Allah. Sannan kuma shan abarba yakan ƙara ma wanda ya riga ya kwan biyu, mutumin da ya kwan biyu ido ya fara dishi-dishi, to idan mutum yana amfani da abarba zai riƙa samun hasken ido bi izinin rabbi. Haske da yadda ko da wani ba muna maganar glaucoma ko waye ko waye ko hakiya ko yana idan jiju ƙarfi, zai riƙa ganin ƙarfin idan ya ƙaru a kan da, musamman a ce kullum mutum zai amfani da abarba. Shan abarba ko dama abarba ko markaɗa abarba a ba yara su riƙa sha kafin su ci abinci da safe yakan ƙara wanke ƙwaƙwalwa da hazaƙar yara wajen karatu. Akwai sinadaran da suke amfani cikin ƙwaƙwale wanda karatun yana da tsawo, amma dai muhalli shahidin, idan aka markaɗa ko aka matse ruwan a riƙa ba yara suna sha, zai taimaka musu matuƙa gaya ta wajen samun fahimta da kuma rashin gajiya da wuri.
Wajen karatu kenan in za su tafi makaranta. Shan abarba, idan mace wato sabon aure ce, a sabon aure, da ita da mijin za su iya yin wannan haɗin. A matse ruwan abarba, ba markaɗa ta za a yi ba, a matse ta za a yi, ruwan kawai ake so. Bacin an matse shi, sai a samu zuma ko madara a zuba a sha duk lokacin da za a yi kwanciya aure. Wannan za mu iya cewa sirri ne mai zaman kanshi, sai an gwada akan san na ƙwarai. Bari in baku a nan. Allah Ubangiji ya sa a gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Da fatan Allah shi karɓi ibadar mu. Allah muke roƙo ya amsa mana addu'o'inmu, ya yi mana albarka, ya sa mu gama da duniya lafiya. Kar manta da subscribe da share da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.